Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna Fatoma, wanda marubuciya na Namira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu, kowane ɓangare akwai abin da yake damunsa, musamman Momi duk ta rame don sai an yi da gaske take cin abinci. Shi kanshi Daddy a dame yake, amma kullum ƙoƙarinsa ya kwantar da hankalinta ko don kar da hawan jininta ya tashi, duk da har ma ya tashi amma ba sosai ba. Ta ɓangaren Fatima kuwa babu abin da yake damunta a rayuwa illa iyaka ganin Momi cikin damuwa, domin har ta fara zuwa makaranta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Bayan shekara 3, gasar World Cup ta duniya gasa ce wadda aka saba gudanar da ita a duk shekara. Cikin wannan lokaci kuma za a gudanar da gasar ne a cikin ƙasar Spain, inda duk wasu manyan 'yan wasa suka hallara a ƙasar tun kafin ranar. Ai Baira shine shugaban tawagar tasu, sosai ya kasance zaƙaƙurin ɗan wasa wanda duniya ke alfahari da shi. In dai magana ce ta hulla ƙwallo a raga, to fa Imad kat ne a wannan fannin. Cikin kuka wanda yake fitowa daga ƙasan zuciya ta ce, "Don Allah dan Annabi Prince, ka auri wata ba Fatoma ba, ba zan iya jure ganin ta a matsayin kishiyata ba. Na san duk daren daɗewa za ka yi aure tunda ni bana haihuwa, amma don Allah ka auri wata ba Fatum ba. Wallahi a matsayin ƙanwata nake ɗaukan ta, kaji don Allah." Numfasawa Jawad ya yi sannan ya ce, "Aira, kamar yadda kika ɗauke ta matsayin ƙanwa, to haka nake son yanzu ma ki ɗauke ta. Fatum ba ta da matsala, ke ma kin sani, bana buƙatar wani tashin hankali. Please Aira, ki shirya kada lokaci ya ƙure." Goge hawayen fuskar ta ta yi ta ce, Amma me?" Dafa kansa yayi ya ce, "Don Allah Aira, Allah na ce." Fita ya yi daga ɗakin ta bisa da kallo. Faɗawa ta yi kan gadon ta fashe da wani irin kuka. Tabbas kowa da irin tashi ƙaddarar, ita kuma wannan ce ƙaddararta. Sake remote ɗin hannunta ta yi tana dariya ta ce, "La, Daddy ne, wallahi Daddy ne." Muryar 'yar ƙaramar yarinyar shine ya farkar da Momi daga baccin da take yi, tana kallon ta ta ce, "Ai da ihun me kike yi?" Kama hannunta yarinyar ta yi cikin ƙaramar muryarta wacce ba ma ta fita sosai ta ce, "Daddy na na gani." "Daddyn ki kuma?" Murmushi ta ta ce, "Eh, a kallo yana magana, na gane wanda kike nuna mana shine Momi." Da sauri Momi ta tashi tana kallon TV. Da mamaki ta ƙarasa gaban TV tana shafa fuskarsa ta ce, "Imadna." Da sauri ta ƙarasa wajen ta ganin yadda ta kwanta ta ce, "Momi, ki tashi ki daina baccin nan, ki kalli Daddy." Shigowarta kenan ta ajiye ledar hannunta tana kallon su ta ce, "Ke lafiya?" Cikin shashshekar kuka Aida ta ce, "Ko ba Momi bace, ta kwanta kawai tana bacci don na nuna mata Daddy." Da sauri Fatoma ta ƙaraso wajen tana kallon Momi, sai kuma ta sunkuya daidai fuskar ta ta ce, "Momi, Momi." Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauki wayarta don kiran dakta. A hankali ta buɗe idanunta tana ƙare musu kallo kamar wacce take tuna wani abu, sai kuma ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Daddy ne ya yi saurin rungume ta ya ce, "Aisha, natsu." Kallon sa ta yi sai kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Wallahi shine wanda na gani, Imad ne yana Spain, dan Allah Janar ka sanya a ɗauko min shi." Da mamaki Daddy ya ce, "Ban gane me kike nufi ba, yaushe kika ga Imaduddin ɗin?" Tana nuna ƙofa ta ce, "A can a gida an nuno shi a 'yan wasa har da Imadna, dan Allah ka ce masa ya dawo." Dafa kanta Daddy ya yana mata addu'o'i dan shi ya fi zaton gamo tai da aljanu. Jawad ne ya shigo a firgice yana kallon Daddy ya ce, "Daddy, wallahi har da Imad cikin 'yan wasa yana Spain, Daddy." Miƙewa Daddy ya yi har sannan yana riƙe da Momi ya ce, "Wai dama da gaske ne?" Gyaɗa masa kai Jawad ya ce, "Za mu taho da shi amma ba yanzu ba, dan yanzu yana kan harkar wasa da za su buga, bai kamata a dakatar da shi ba." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Alhamdulillahi, tunda dai an san inda yake, ai shikenan, za mu kalli wasan nasa daga nan insha Allah." "Okay," Jawad ya ce sannan ya juya ya fita. Momi ce ta ce, "Janar, dan Allah ku ce ya dawo, tsoro nake ji dan Allah." Shafa kanta Daddy ya ce, "Babu abin da zai same shi insha Allahu, ki daina Damuwa. Na san inda yake zaune a Spain. Mai martaba ne ya shigo ya ce, dama ai tun ba yau ba na san inda Imad yake, domin kuwa kafin ya tafi sai da ya yi magana da ni, kuma ni ne wanda na bashi goyon bayan ya yi tafiyarsa, domin zuciyarsa na da buƙatar hakan, kai kuma ka gagara fahimtarsa yaya, wanda kuma akwai buƙatar tsayawa a saurare shi, amma duk kuka yi fumfurin fus da shi. That is why ni kuma na sanya ya tafi, da zarar an gama wasan kuma zai dawo. Numfasawa Daddy ya ce, Allah ya kyauta. Ganin yadda yake kuka tamkar ƙaramin yaro ya sanya Adda ta ce, wai Aslam kanka ɗaya kuwa? Dama an ce za a baka aurenta ne? Kama daina wannan shashancin da kake yi, domin nan da 'yan kwanaki Fatoma za ta zama matar wani, ka cire ranka da son aurenta tun kafin ka jawa kanka matsala. Kallon Adda ya ce, Allah Adda, ina mutuwar santa, wallahi na fi wanda zai aure ta santa, na yi alƙawarin zan kula da rayuwarta. Tsaki Adda ta yi bayan ta miƙe ta ce, na fuskanci kai baka da hankali. Ficewa ta yi daga ɗakin tana mita. Murmushi Kamal ya ce, shikenan, na bar miki ita har a gama bikin, amma fa ba zan bar Sultan ba. Dariya Fatum ta yi tana kallon Aisha ta ce, hakan ma mun gode sosai. Murmushi ya yi sannan ya ce, insha Allahu zan zo ɗaurin auren. Okay ta ce, sannan ta juya suka shige gidan. Kallon Aisha ya ce, I'm gonna to miss you dear. Murmushi ta yi ta ce, ni ma haka, ka kula da kanka please. Dariya ya ce, yauwa, dama akwai wata budurwata daga nan gidansu zan shige. Kallonsa Aisha ta yi sai kuma ta yi kwafa. Da sauri ya bi bayanta yana kiran Sultan, Sultan. Ita kuwa banza ta yi masa ta shige gidan ya dafa kansa. Lil Sultan da ke kallonsa ya ce, Daddy ta tafi. Kamal ya ce, eh jiya Ummi ta yi fushi ne. Cikin 'yan kwanaki duk gidan ya kacame da shirye-shiryen biki. Kullum da sabgar da ake gabatarwa. Kowa na family ɗin farin ciki yake yi da haɗin auren, saboda kowa yana yi mata barka da samun mutumin kirki irin Jawad. Momi ma ta ɗan kwantar da hankalinta, don ko babu komai tana jin sanyi a ranta tunda an san inda Imad yake. Kullum tana zaune gaban TV tana kallon yadda wasan nasu ke gudana. Hatta Daddy ma yana zama don kallon wasan. Jawad kuwa ko da baya gida sai ya shiga YouTube ya kalla. Sosai kuma suke samun alamun nasara a cikin wasan. Tsaki Aisha ta yi ta ce, wai ke Fatum, menene matsalar ki? Har yanzu fushi kike yi da shi? Kin samu wanda zaki aura? A zato na ai komai yanzu ya zo ƙarshe. Don Allah ki zubar da waɗannan makaman yaƙin naki. Shiru Fatum ta yi sai kuma ta ce, that is why tun farko bana son na fara gaba da mutum, domin wallahi bana iya yafe masa, musamman wannan da ya lalata min rayuwa. Ni kaina ina ƙoƙarin ganin na cire abin daga raina, amma wallahi I can't. Dole zaki cire abin a ranki ko ba dan shi ba, kamata yayi ki cire saboda iyayensa, irin yadda suke riƙe da ke. Wallahi Fatoma, wannan abin da kike baya dacewa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, don Allah tashi mu je mu karɓo. Da kallo Aisha ta bita tana jinjina taurin kai irin na Fatoma. A Spain kuwa wasa yayi wasa, domin kuwa a zagayen ƙarshe ake, in ma ku ci in ma a ci ku. Sosai su Imad suka riƙe wuta, duk da yau wasan na neman canza zani, saura ƙiris a cinye su Imad. Sosai hankalin duk wani mai ƙaunar su ya tashi, musamman da ya kasance zagaye na ƙarshe ne. Ta taɓurza aka yi a wajen ba kama ƙafar yaro, da wani irin speed ya hulla bal ɗin cikin raga. Ai kuwa kowa na wajen ya miƙe, duk suka saki wani irin ihu suna kiran ai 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 ai. Babu wanda ya lura sai ganin sa aka yi kwance nan ƙasa yana wani irin aman jini. Miƙewa Ahlan yayi yana kurma wani irin ihu yana faɗin Daddy. Sai a sannan ne hankalinsu ya kai wajen, kowa ya miƙe. Da gudu Momi ta tafi gaban TV ɗin tana taɓawa. Ta fashe da wani irin kuka ta ce, Imad. Gabaki ɗaya duniya ta ɗauki maganar tashin ciwon Imaduddin, wanda hakan ke tada hankalin dubban mutane. Dandazo aka yi a ƙofar asibitin, sai dai ko da wasa babu wanda security suka bari ya shiga. A Najeriya kuwa Momi aka kai asibiti, wanda babu alamar za ta farfaɗo. Mai martaba ne ya tafi Spain inda aka bashi masauki domin kulawa da Imad ɗin. Ahlan da Aida ba su da aiki sai kuka da kiran Daddy. Duk da ba su taɓa ganin shi ba, amma suna matuƙar ƙaunar mahaifin nasu. Kamar yadda aka shirya ɗaurin aure, haka aka gabatar da shi da ƙarfe 2 na rana bayan an sauko daga masallaci. Kasancewar ranar Juma'a ne. Sosai Fatoma ta ji jikinta ya yi sanyi a karo na biyu ta sake zama matar aure, duk da ta san tana son yayi Jawad, amma hakan bai sanya ta daina jin faɗuwar gaba ba. Shiru gidan ya yi tamkar ba gidan biki ba. Hankalin kowa a tashe yake.
Hatta Daddy kasa haƙuri yayi ya bi jirgin dare zuwa Spain. A good 3 weeks aka ɗauka kafin Imad ya farfaɗo. Babu laifi don jikin nasa da sauƙi, sai dai ko magana baya iya yi, sai dai kallo da ido. Manyan mutane daga nahiya daban-daban suka dinga zuwa duba shi a cikin asibiti, yayin da aka kawo masa kofin da suka ci har cikin asibitin. Shiru Daddy ya yana sauraron daktan, ya ce, "Idan har da hali sa, to kawai a bashi abin da yake da buƙata. Kafin sanda zuciyarsa za ta gagara aiki ko da na wani lokaci ne. Ku sama masa farin ciki please." Numfasawa Daddy ya yi sannan ya tashi ya fita. A hankali Daddy ya kama hannunsa wanda ya sanyi ya ce, "Imad." Ɗago idanuwansa wanda a koda yaushe suke ɗauke da hawaye ya yi. Yana kallon Daddy, a karo na farko ya furta, "Daddy." Rungume shi Daddy ya yi, shi ma yana zubar da hawaye domin har ga Allah yana matuƙar ƙaunar ɗan nasa. Jikinsa duk a mace yake saboda kalamin dakto na ƙarshe. Idan har ya rasa Imad, to fa za su rayu ne cikin ƙunci da baƙin ciki har ƙarshen rayuwa. Ganin yana hawaye ya sanya Imad ya goge masa, a nutse ya furta, "I'm sorry Dad, forgive me please." Yanda ya haɗe hannayensa ya sanya Daddy ya riƙe su ya ce, "Imad, ban riƙe ka ba a cikin raina, na yafe maka duniya da lahira." Murmushi ya ce, "Thank you Daddy." Kallon Jawad ya yi wanda yake tsaye yana kallon su, ya yi masa alama da hannu ya zo. Imad ya furta, "Sorry bro." Shi kuwa Jawad murmushi mai hawaye ya yi ya ce, "Kai, menene haka kuma?" Shiru Imad ya yi ya jingina da jikin gadon yana sauke numfashi a hankali. Kuka Momi ta sanya ta ce, "Ni fa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in dai ban je na gan shi ba, don Allah ku bar ni." Daddy ne ya ce, "Za ki je Aisha, amma sai kin warware, idan lokacin ba a sallame shi ba sai ki je." Kallon sa kawai Momi ta yi, bata ce komai ba, ta juya ta ci gaba da kukanta. Kusan 2 months Imad ya ɗauka a gadon asibitin kafin su sallame shi, bayan sun kafa dokoki na yadda za a dinga kulawa da shi kafin nan da 6 months ɗin. Kwanansa 2 a gidan Daddy, mai martaba ya ɗauke shi ya koma da shi Kano, inda suke zaune da shi a fada. Har zuwa sannan kuma Fatoma bata tare ba, Sa'aida kuma basu ga mahaifinsu ba, domin sanda aka dawo da shi ta je Kano gidan Ammi. Shigowa Jawad ya yi, bayan ya yi sallama ya zauna gefensa yana kallon sa ya ce, "Naga ka yi shiru." Numfasawa Imad ya yi sannan ya ce, "Kawai bana jin daɗi ne, shi yasa na zauna a nan." Shiru Jawad ya yi sai kuma ya ce, "Idan babu damuwa ina son na tambaye ka wani abu." Kallon sa Imad ya yi sai kuma ya ce, "Ina jin ka." Ajiyar zuciya Jawad ya sauke sannan ya ce, "Me yasa baka zo ka ga 'ya'yanka ba?" A sanyaye Imad ya ce, "Na yi tunanin hakan amma Dad ya hana ni zuwa. Shi yasa na haƙura, amma duk wani motsin su akan idona suke yin sa. Ko da na zo yanzu ban gan su ba, kuma ina da buƙatar ganin su a zahiri." Shiru Jawad ya yi sai kuma ya ce, "Suna wajen Fatoma, amma yanzu tana Abuja wajen Daddy. And ka faɗa min gaskiya Imad, kana son Fatum ko a'a?" Ajiyar zuciya Imad ya sauke, haka kawai ya ji hawaye na zubowa a kan kuncinsa. Da mamaki Jawad ya ce, "Ban gane ba, menene ya sanya ka kuka?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ina son ta Jawad, sai dai na san abu ne mafi wahala na mallake ta. Sannan me yasa ka yi min wannan maganar bayan mai martaba ya sanar da ni cewa an ɗaura maka aure da ita?" Jawad ya ce, "Ba wannan ba ne Imad. Imad, in dai har kana son Fatoma kuma saboda ita ka shiga wannan halin, ka sanar da ni please." Murya can ƙasa Imad ya ce, "Ban taɓa tunanin haka soyayya take ba sai sanda na bar ƙasar nan. Ina mutuwar son Fatima, amma dole zan koya wa zuciyata rashin ta zuwa sanda wa'adina zai cika. Kar ka damu, Allah ya baku zaman lafiya." Girgiza kansa ya ce, "Ba da ni aka ɗaura auren ba, da kai ne aka ɗaura." Miƙewa Imad yayi yana yi masa wani irin kallo ya ce, "Jawad, ban gane abin da kake nufi ba. Don Allah ka yi min bayani yanda zan fahimta ka ji." Tashi yayi ya kama hannunsa ya ce, "Na sadaukar maka da Fatoma har abada Imad, roƙo na ɗaya shine ka kula da ita." Ai kuwa Imad zamewa yayi a nan ƙasa ya fashe da wani irin kuka. Bakinta na rawa sai dai ta gagara furta ko da kalma ɗaya ce, sai kallo da idanu. Cikin wani irin sabon tashin hankali da ya ziyarce ta ta ce, "Daddy, me yasa?" A hankali Daddy ya ce, "Jawad shine wanda ya aikata haka, mu ma bamu san da haka ba sai da aka je masallaci, kuma muna fatan hakan shine mafi alkhairi." Buɗe baki ta yi za ta yi magana, Momi ta haɗe hannayenta alamar roƙo. Sunkuyar da kanta ta yi, wasu hawaye suna zubowa a kan kuncinta, ba ta da damar cewa a'a.
Domin kuwa ko da wannan zai zama sillar mutuwarta za ta yi biyayya, domin su Daddy sun fi ƙarfin komai a wajenta. Sai dai ta san ta gama samun farin ciki a cikin rayuwarta muddin tana tare da Imaduddin. Mai martaba ne ya ce, "Fatima, kin amince ko a'a?" Kasa ɗago kanta ta yi, murya a dashe ta ce, "Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Na'a bata ƙarasa ba wani irin kuka ya ƙwace mata, hakan ya sa ta yi saurin tashi da gudu ta shige bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Alhamdulillah." To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa.